Madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharshin jaridu. Ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo, inda yau muke tare da Nuruddin Abdallah, wato edita na jaridar 21st Century Chronicle da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan lokaci. To Nuruddin, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Barka ka da Malam Aminu.
Nuruddin, akwai kusan ce labarin da ya ɗauki hankali a jaridan ne dai kusan batun zanga-zanga da ƙungiyar ƙwadago take shirin farawa a safiyar yau ɗin nan domin nuna rashin gamsuwarta da yunkurin da ita kanta majalisar tarayya take yi wurin ganin an cire tsarin biyan mafi ƙarancin albashin ₦30,000 da tuntuna ke ta tsammana ga cewa an samu daidaito a ƙasa gaba ɗaya daga ɓangaren gwamnatin tarayya. Sannan kuma akwai martani da ya fito daga ɓangaren rundunar soji akan irin kalaman da ya fito daga wajen malamin na Ahmad a Gumi na cewa wasu daga cikin dakarun sojin Najeriya wanda ba musulmai ba na ɗaya daga cikin irin cin zarafin da suke yi wa al'umma ya kawo sha'anin harkar taɓarɓarewar tsaro ɗin nan, duk da cewa shi ma kuma ya mai da martani ya nuna cewa ba kusan hakan yake nufi ba. Da kuma batun abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro, sakamakon yadda wasu jihohi suke ɗaukar matakai daban-daban. Mun ga ita kanta gwamnatin jihar Neja ta nuna shirinta na yin aiki da 'yan sa kai wurin da an ƙarfafa su ta yadda za a tunkari wannan matsala, da kuma abin da wasu jihohin su ma suke ɗauka. To bari mu fara ga ita kanta wannan zanga-zanga wacce za a fara ta da safiyar yau ɗin nan a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ta shafa kuma duk 'yan ƙungiyar ƙwadago da suka fito daga jihohi 36 Najeriya da babban birnin tarayya Abuja. Ya kake ganin wannan zanga-zanga da kuma ita buƙatan da ita kanta ita ƙungiyar ƙwadagon take da shi?
To ita ƙungiyar ƙwadago kasan ta sha kiraye-kirayen zanga-zangar nan. To da fatan dai wannan karan kiran zanga-zangar da ta yi zai tasiri. Saboda kasan tun da gwamnatin nan ta shigo, kusan kumajin da aka sani da ita ƙungiyar ƙwadago, musamman ma ita NLC, kuma kai ƙasar rikicin shugabanci da ya kusa farraka ita ƙungiyar. Eh to amma ko za su yi zanga-zanga ko ba za su yi zanga-zanga ba, wani abu ne na daban. Sannan kuma akan me za su yi zanga-zanga? To ni abin da nake gani shine a ringa abin da zai yiwu. Minimum wage ko kuma karanci mafi ƙarancin albashi yana cikin tsari ne. Kasan gurabe uku ne a kundin tsarin mulkin mu. Akwai abin da ake ce ma exclusive list, yani wasu abubuwa ne kamar tsaro, harkan kuɗi, harkan soji da 'yan sanda, harkan tattalin arziki, harkar alaƙa da ƙasashen waje da sauransu. Duk yana wannan ƙarƙashin wannan abin ne, Exclusive list, wutar lantarki da sauransu.
Wannan tsari.
Wannan tsarin kacokan yana ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. Sannan kuma akwai concurrent list. Concurrent list nan gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi sun yi musharaka. Akwai kuma exclusive residual list, can na ƙarshe kenan, wanda jihohi ne da ƙananan hukumomi. To shi minimum wage yana exclusive list ne. To amma dalilin da yasa ake ai an ta faɗi, ai abin nan za a iya faɗi, za a yi ta ihu, za a yi zanga-zanga, amma abin da yake a ƙasa, abin da yake gaskiya shine bayan da za a yi a ce albashin da jihar Yobe, jihar Lagos za ta iya biya, ka ce ka ƙaƙaba ma jihar Yobe ko jihar Kogi ko jihar Benue ko jihar Jigawa.
Saboda yanayin tattalin arziki.
Yanayin tattalin arziki, ƙarfin su ba ɗaya ba. Na ɗaya kenan. Sannan kuma abu na biyu, abin da sauran ƙasashe suke yi kamar Amurka misali, shine za ga akwai abin da suke ce ma benchmark, baseline na minimum wage nan. Shi ne za ga a ce ba a so ya gaza kaza. Yanzu misali in kana aiki a New York, albashin da za ka samu ya fi wanda yake aiki a Washington DC. Wanda yake California misali ya fi wanda yake a North Dakota, saboda ƙasashe ne da ƙarfin tattalin arzikinsu ba ɗaya ba ne. To abin da ya kamata su yi, saboda haka ni cire shi daga wannan wurin daidai ne, a bar jihohi su. Tun da aka yi minimum wage ɗin mafi karanci 18,000, akwai fa jihohin da sun kasa biya ba.
Amma suna ganin misali tun da wancan karan da aka yi na 18 ɗin ma jihohi da yawa sun kasa biyan wani, wasu ma kusan abin da suke biya bai wuce rabi ba. Kamar suna ganin wani rashin, wato rashin ɗaukar abin da muhimmanci ne da su kansu gwamnonin nan ba su yi ba, domin idan aka duba irin kuɗaɗen da suke samu da kuma irin wadaƙar da suke da kuɗaɗen gwamnati, ba zai wuce ce wasu sun kasa biyan wani mafi ƙarancin albashin ba.
Da haka ko wannan karan ma idan ba gwamnatin tarayya ta sa ido kuma an matsa ya mai zama kamar doka din ba, ba lallai ba ne wannan jihohin su bi wannan tsari, kuma bisa irin abubuwan da suke samu za su riƙe wannan wadaƙa za su iya biya.
Malam Aminu, yes, ana wadaƙa. Amma tun da aka yi tun gwamnatin tarayya ba abin da za ta yi. Sai dai ta ɗauki kuɗi daga aljihunta ta ba jihohin nan again. Da Buhari ya zo ya yi bail out wajen guda biyar. Ya biya su Paris Club refund. Kuɗaɗe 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 da ya ba jihohi cikin shekaru 5 ko 6 nan ya fi sau takwas. Ƙarƙashin sunaye mabambanta.
Amma kuma da haka sun Bashi.
Har yanzu sun kasa biya.
To matsalar da kenan.
A'a, Thank you very much. Ai matsalar ɗaya ce. Na farko, jihohi suna ɗaukan ma'aikatan da bai kamata su ɗauka ba. Kuma duk abin ya lalace ne, ana ganin aikin gwamnati kaɗai shine mafita. Sannan ghost workers, ma'aikatan bogi. Yawancinsu ma'aikatan bogi ne. Yanzu ka ɗauki jihar Benue. Jihar Benue tana kusan kan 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 da ma'aikatan jihar Lagos. Ba ta samu kashi 25 ko 30 na kuɗin da Lagos ke samu. Wajen kuɗaɗen shiga, abin da Lagos ke generating, ka duba ko budget mana. Budget ɗinsu is in the realm of 1 trillion. Ma'aikatansu ba su fi 100,000 ba. Saboda kuɗin da suke kashewa albashi, idan ka duba, in za ka bi ratio ne, bai kai kuɗin da Benue, Yobe, Jigawa, Kogi suke kashewa ba.
Kusan local, kusan state kuɗi.
Yes, eh. Kuɗin da suke tarawa, kuɗin da yake zuwa masa as IGR jihar Lagos kaɗai ya fi kuɗin da jihohin arewa maso yamma bakwai ɗin nan da arewa maso ya kusa da kaɗan kawai abin da jihohi 19 na arewa suke tarawa ya kai abin da Lagos take samu a shekara.
Kuɗin shiga da cikin.
Kuɗin shiga. Tun shekara ta 2018, ba na manta na taɓa yin wani labari cewa jihar Lagos ne kaɗai za ta iya biyan albashi ba tare da ta samu tallafi wannan FAAC allocation ɗin daga gwamnatin tarayya ba. Gashi Allah ya kama lokacin an ba su bail out na farko, an ba su bail out na biyu, an ba su bail out na uku. Har yanzu akwai waɗanda yanzu ka ɗauki Niger, rabi ake biya, ya ce shi ba zai iya biya ba. Sannan kuma matsalar shi ne ma'aikatan nan majoritansu ma'aikatan bogi ne. Kuma wake da ma'aikatan bogi? Kwamishinoni, permanent secretary, sakatare, daraktoci, ai suke da ma'aikatan. Cika suna za a yi. Duk gwamnan da ya zo zai ce maka zai yi verification. To amma da zaran an tattaɓo sunayen ma'aikatan bogi, sai a ga ai kashi 10 na Malam Aminu ne shi ke cinye kuɗinsu, kashi kaza na wancan darakta wane ne, kashi kaza na matan mai mukami wane ne. Sai abin ya gagara. Ba na manta zamanin Yari a Zamfara an taɓa gano ma'aikatan bogi wajen 15,000 a ɓangaren ilimi kaɗai. Da aka yana hira da injini, da aka tambaye shi aka ce, to me za ka yanzu? Waɗanda suka yi wannan abin me ya kamata a musu? Ya kamata a hukunta su don ya zama ishara ga 'yan baya. Amma ba a hakan.
Tunda da yawanci ma'aikatan nan kusan a takarda ne kawai, ba wai
A ba ma haka ba ne. To ma suna da mashadul ne, me suke yi? Ko gwamnatin tarayya? Yanzu misali wurin nan ne, sai ka je ka ga dan ofis ɗan ƙarami, idan ka aikin da suke mutum ɗaya zai iya yi ma daga gida, amma za a ga mutane wajen 10 Saboda haƙƙin aikin gwamnati ya zama shine 'yan Najeriya da yawa suka ɗauka saboda dalilai barkatai na hanyar cin abinci.
suna aiki. To yanzu misali, tunda ita dai ƙungiyar kwadago ta dage sai ta yi wannan zanga-zanga saboda tana ganin cewa wannan matakin da ita kanta majalisa take shirin ɗauka abu ne wanda ke kamar ya saba ma ka'idar aiki ta kanta. To domin a yi wa kowane ɓangare a adalci kuma a yi abin da ya kamata wanda yake ba za a cutar da wani ɓangare ba, kana ganin menene abin da ya fi dacewa yanzu a ɗauka?
Abin da majalisa za ta yi bai saba tsarin mulki ba. Ai ita ke da daman gyara tsarin mulkin nan. Kuma idan aka yi constitutional amendment, ba wai a majalisar tarayya ke tsaya ba, sai an kai an samu kashi 2/3 na majalisun jihohi 37 ɗin nan. Faɗi suke katina lokacin da majalisa ƙarƙashin Senate, ƙarƙashin Saraki, da aka yi ma kundin tsarin mulkin garan bawul, aka ce to yanzu an ba ƙananan hukumomi yancin gashin cin kansu. To da aka kai Ba ma ƙananan hukumomi, majalisar jihohi 'yancin kansu kamar yadda federal na majalisar tarayya. Aka kai musu wannan kudirin su rattaba a samu kashi 2 bisa 3 na jihohi, na majalisun jihohi 37 ɗin nan. Me ya faru? Dawo da shi suka yi, suka ce su ba sa son a ba su wannan yancin cin gashin kansu.
Saboda wace hujja suka bayar?
Gwamnoni suka turo su. To abin kenan. Sannan kuma ina amfanin baɗi ba rai? An yadda za a baka albashinka yanzu misali 100,000. To amma sai a wata 3 ba biya ba. In ma aka biyan yanzu ana biya prorata ne. Sai a ce ok, to wannan 100,000 kake da ko yanzu ga 15,000. Ba gwanda a baka 30,000 ba a ƙarshen watan, kullum a baka 30,000 ka san abin da kake ɗauka. Abin da ita ƙungiyar ƙwadago ya kamata ta ringa lura da shi kenan. Amma ba ka ba, ko har yanzu waɗanda ba su iya biyan 18 ba. Akwai waɗanda har yanzu duk da Buhari ya ba su bail out, ya ba su fari reform, ya ba su menene, ya ba su menene, har yanzu akwai waɗanda ba sa wani. Kuma ai lokacin da ya ba da kuɗin akwai ƙa'idoji. Aka ce ofishin accountant general na tarayya da kuma ministan kuɗi akwai wasu ƙa'idoji, duk siyasa ya sa ba abin waɗannan ƙa'idojin. Ana ba gwamnati ne kuɗin, su suka san abin da suke da su, su suka san suke tara waɗannan ma'aikatan bogi.
To dai da alamu dai kusan matsalar ma tana daga su kansu jihohin ne ke.
Babba babba kuwa. Yanzu ya ga dai Niger ya faɗa abin da yake samu, ya faɗi kuma abin da yake samu. Sannan kuɗa sun ta'allaka ne cokan gwamnatin tarayya. To abin da ake ba wa gwamnatin tarayyar nan shi ma daga mai ne. Kuma kai ka san yadda farashin ɗanyen man ne yake a kasuwar duniya. Sai abin da custom ke samu. An yi lockdown na kusan shekara guda.
Abubuwa sun
So abubuwa sai kuɗin ya ragu kusan rabi, sai dai cin bashi.
Tun bari mu je ga batun abin da ya shafi kusan takun saka da ake nema a samu tsakanin ɓangaren rundunar soji da kuma wato Ahmad Gumi, bisa irin kalaman da suka nuna ba su ji daɗin irin maganganun da ya yi ba. Na daidai kusan kamar sun gargaɗe shi ne akan irin wannan maganin da yake tunanin wasu wato daga cikin sojoji wanda ke ba musulmai ba su ne suke gallaza ma wasu al'umma, har hakan yake da ta'azzara wannan sha'anin tsaro. Kuka da yake shi ma dai malam ya fito ya nuna cewa kusan kamar ba a fahimci abin da yake nufi ba. Ya kallaci wannan gargaɗi.
Amma me ya ce da shi ga abin da ke nufi?
Kusan shi ya nuna cewa kusan abin ba wai ya faru ba ne a yanzu, kusan abu ne wanda yake ya faru a baya.
To ni dai tun farkon farawa shi abin da shi shehi malami ya ɗauko yana da niyya ta gari, amma modus operandi ɗin shi abu ne da ba zai yiwu ba. Bari baka misali da Boko Haram. Ai akwai deradicalization policy da gwamnatin tarayya ke yi tun zamanin wancan gwamnatin. In suka aje makamansu ko kuma suka tuba, sai su zo sai a mai da su cikin al'umma. Makon da ya wuce mai gwamnan Borno ke cewa, ya ce tubabbun 'yan Boko Haram, saboda na farko akwai stigmatization, an san ka ka kashe mutane kuma ka cikin dawo cikin al'umma ka ce akwai wannan stigma na farko. Ya ce suke komawa wurin yan uwansu da ke daji, suke ba su intelligence da za su dawo suna kashe mutane. Ɗaya kenan. To kuma yanzu yawa, to kuma ka zo ka ce yan bindiga da ke addaban arewa maso yamma da kuma arewa maso tsakiya, wannan wani irin shi shehin malamin Kaduna yana cewa a ba su amnesty. Wani irin amnesty? Ko amnesty da Yar'Adua ya ba 'yan tsagerun Niger Delta, yin su a gaskiya ga abubuwa a ƙasa. Gwamnatocin baya sun haɗe kai da masu haƙo mai, that is IOCs nan, sun lalata waje, ba wurin noma inda da in ka tashi suna ƙanana lokacin ana noma, ana kamun kifi, duk wurin yanzu ya dagule sauransu. Aka gama dole, to yanzu ya za a yi? Wannan suka ɗauki makamai suna sace mutane, suna faffasa kayayyakin gwamnati, aka ce a yi amnesty. To ko shi da Yar'Adua ya amnesty, kuma waɗannan mutane an san su, commanders ɗin Delta groups na lokacin an san su, su Tampola ne sun zo sun yi waɗannan abubuwan, aka ce za a yi training. To ka duba, ba inda ake satan kuɗi na banza, ba inda ake satan kuɗi na rashin hankali yanzu kamar amnesty program ɗin nan. Shugaba Buhari ya canza shugabannin wannan ƙungiyar cikin shekara 6 wajen uku. Kar kai magana NDDC, ga gide badakala da ake a majalisa, duk kaga inda ake wannan. Ko shi wanda Yar'Adua yake nan, To idan ka zo nan, yaya za ka musu amnesty? Yes, wasunsu suna da shanu, an sace shanu. That is not enough reason. Kuma kamar abin da El-Rufai ya faɗi ne kwanaki, ya ce to ya za a yi wanda da sai ya sai da sa yake samun 100,000 a shekara, yanzu ya zo yana satan mutane, yana neman kuɗin fansa, yana samun miliyan 10, miliyan 20, har sama da haka. Akwai wani babban jami'in gwamnati da aka sace, miliyan 60 ya biya, da shi da yarsa aka sako shi. Ya za a yi wanda ya saba samun wannan kuɗin zai koma karɓan, zai koma rayuwarsa ta da ta samun 100,000 idan ya sai da sa A shekara.
a shekara?
Abu ne da ba zai yi ba. Na biyu, idan ka ce za ka ba su amnesty, da wa za ka yi? Ka ɗauki Lolo. Ai Lolo ya fara ƙananan hukumomin Rafi, Mashegu da Shiroro. Kusan nan ne za a iya cewa shalkwatan waɗannan 'yan ta'addan lokacin. A Rafi kaɗai akwai ƙungiyoyi sun fi 10. Duk ya amnesty da su, sun aje makaman, an ba su kuɗi, an ce gwamnati za ta ringa tallafa musu. Ya je Shiroro, waɗanda aka kama an sako su. Sai kawai abin Zamfara da Birnin Gwari bijiro. Aka zo bayan an yi amnesty, sai ga kin suna kakawa mutane, suna karkashe mutane a ƙauyuka. Yasu suka ce, yace a'a, ya ba man yi yarjejeniyar zaman lafiya da ku ba? Sai suka ce a'a, ai ba su bane. Yanzu ko shi Sheikh Gumi da ya shiga, ai ya je Naija ya wannan ba ai Kagara ba, shi Matawalle ya yi, sai a ce maka a'a, ba mu bane, group kaza ne.
Wato kana ganin dai batun wannan abu ya kamata a kawo da shi, a canza da tsari.
Ai the only way out shine ai taking out din mutanen nan, na farko kenan. Sannan kuma shi abin da yake cewa, wurin zo maganar shi na cewa wai sojoji suna wannan abin ba daidai bane, musamman ma idan da misali wanda bai yi karatun boko bane ko kuma ba ma shi soja ne, tsohon soja ne. Har gobe hukumar sojinmu ita ce hukumar da ke da semblance in national unity. Idan aka zo ba a cewa ni Bahaushe ne, ni Inyamiri ne, ni Bayarabe ne, ni Ijo ne, ni Tibi ne, ni Babur ne. Har yanzu suna da wannan abu. They are all comrades idan aka je fagen daga. To sannan kuma ka zo kana gaya ma 'yan ta'adda cewa a'a, masu kashe ku ai sojoji ne waɗanda addinin su ba. Kana so ka tada rikicin addini ne tsakanin sojoji. Wannan ba daidai bane, na farko. Na biyu kuma
Amma ya fito kusan ya
Ok, me ya ce? Cewa ya yi wai wannan abin ya faru ne daga 2010 zuwa 2015. Ko da ya faru daɗin ne, inda ke cewa wannan ba daidai ba ne, balantana ko ba haka ba ne. Duk abubuwan ya zo yana faruwa ta abubuwan da 'yan siyasa suka ringa faɗi ne a lokacin. Kai kana nan ƙasa aka ce mana cewa ai waɗanda suke karkashe mutane a Borno da Yobe daga Niger Delta aka kawo su, wancan shugaban ya kawo su. Ba haka aka ce ba? To yanzu wa ke kashe mutane a Borno da Niger Delta? Su kuma daga ina suke? Daga Niger Delta ne ko kuma daga Katsina? Yan siyasa ne kawai waɗanda suke ribatan wannan rashin tsaron, suke maganganu iri-iri don cimma manufansu. Saboda haka shehin malami bai kamata ya zo ya tsalle ya dira cikin wannan lamari ba. Abu na uku, dalil abin da ya kamata jihohi su yi shine dole sai an koma drawing board. Gwamnan Niger yana da nomadic schools nawa ne a Niger da za ka kira nomadic schools? Normal makarantu ma duba yanayin su. Lokacin Jibril Aminu yana ministan education, yana ministan ilimi, ai shi ya kawo nomadic education ɗin nan, har aka musu board aka. Yanzu abin ya mutu murus.
Wato irin wannan tsare-tsaren.
Dole a dawo irin waɗannan tsare-tsaren. Mutanen nan ba addini gare su ba. Duk waɗanda aka kama, kana jin abubuwan da suke, ba sa sallah, ba sa zuwa coci, ba sa zuwa masallaci, ba sa azumi. Kuɗaɗen da suke samun ƙwaya kawai suke sha.
Suna buƙatar dole sai an
So the total reorientation. Amma kuma wanda suka ɗauki wannan, dole ne, the issue is fire by for fire ne kawai, is the only way out. Amma ba abin da shi shehin malami yake cewa ba.
To Allah ya sauke.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Nuruddin M Abdallah, wanda ga muku shine edita na jaridar 21st Century Chronicle, wanda kuma muka duba batutuwa da ya shafi sha'anin labaran da suka fita a wannan rana. To Nuruddin, muna godiya da wannan lokaci da Yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su mana ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya.
Al'amini muke da godiya.
Da haka ne kasance tare da Abubakar Kabir Matazu a Idon Mikiya kashi na biyu.